Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa tare da ku a wannan sabon bidiyon. Kuma a wannan channel ta mai albarka ta Ciki Abdallah. Kamar yadda muka saba ko da yaushe, yau ma muna ɗauke da wani sabon bidiyo. Bidiyon namu na yau zan mana cikakken bayani ne akan yanayin tsare-tsaren yadda ake samun kuɗi a intanet, yadda za ka cimma abin da kake so a cikin intanet. Ma'ana, zan yi maka cikakken bayani ne akan yadda za ka samu kuɗi a intanet. Kamar yadda kuka sani, yadda ake samun kuɗi a intanet akwai hanyoyi da dama. Akwai harkar cryptocurrency, sannan kuma akwai online money, wato platform. To idan za ka saka kuɗi a kowane kalar platform ne, ko farkon farawa ne kai, ko da kuma a ce ka riga da already kana amfani da platform domin saka kuɗi. To duk wani platform wanda za ka saka kuɗi a cikinsa, dole ne ka ɗau wato kasada ka saka wannan kuɗi, domin platform ba abu ne wanda yake permanent ba, abu ne wanda yake temporary, ko da yaushe za su iya tashi. Amma hanyoyin da zaka bi domin kai nasara a platform ka a gudu da kai shine, da zarar an ce platform ya fito, to kawai ka saka kuɗi a cikinsa ba tare da wato ko kaka bari ko kwana ɗaya yayi. Da zarar an ce maka ya fito, ka samu link ɗinsa, da ya fito kawai za ka saka kuɗi. Ba kaka bari wai sai platform bayan yayi sati ɗaya ko kwana 3 zuwa 5 ka ce za ka saka kuɗi a irin wannan platform ɗin. Sannan kuma ba kowane platform ba, platform na naira su ne suka fi tashi da wuri. In dai platform ne na naira, to kawai in za ka saka kuɗi ya kasance cewa a lokacin da ka ga wannan link ɗin na wannan platform ɗin, a lokacin da aka yi launching nasa, already dama muna sakin bidiyo da in an yi launching ɗinsa, to a wannan lokacin ya kamata a ce ka saka kuɗinka a cikin kowane kalar platform ne, wanda insha Allah in dai ka saka kuɗinka da wuri, muna fatan cewa za ka samu riba sosai da wannan platform ɗin. Sannan kuma idan za ka yi online business, dole ne ka ɗauke shi a matsayin normal business naka da kake yi. Ma'ana, dole ne ka mai da hankali a kansa, ka mai da abun kamar business wanda kake yi normal naka business na hannu. Dole ne ka ɗauke shi a matsayin business ɗinka. Abin da nake nufi da haka shine, dole ne ka ba shi muhimmanci, kuma dole ne ka ɗauka sada domin ka saka kuɗinka ka samu riba. Dole sai ka ɗauki harka wannan business ɗinka na platform da muhimmanci, sannan za ka samu nasara a harkokin da kake yi na online business. Dole sai ka ɗauke shi da muhimmanci, sannan ana ɗaukar risk ne, dole ne ka yi. Sannan kuma ko da a ce an baka platform, do your own research domin ka tabbatar da cewa wannan platform ɗin ka yarda da shi. Sannan kuma idan kai farkon farawa ne, ko baka taɓa yin harkar online money ba, baka taɓa saka kuɗi a platform ba, kuma kana so ka fara, to abin da ya kamata shine za ka fara saka minimum deposit ne. Ma'ana, ka saka abin da yake ƙalilan na daga cikin abin da ake sa a platform ɗin. Misali, platform ya fito wanda wato minimum deposit wanda ake saka shine 3,000. To sai ka yi amfani da wannan 3,000 domin ka fara jarrabawa na wato ka saka a wannan platform ɗin, wanda ko da a ce wannan 3,000 an tafan maka da ita, ba za ka shiga wata damuwa sosai da sosai ba, wanda ma ba ma fata haka, domin duk wani platform wanda ya fito, in dai sabo ne, kawai kai tsaye muna da zarar ya fito, duk wani platform da za a saki, ana sakin sa within 5 minutes insha Allah muke samun link ɗinsa. To da zarar mun kai bidiyo a kansa, to kawai za ka iya yin deposit. Kakka ko da kwana ɗaya kada ka bari platform ya yi, domin platform idan ya ɗan yi 'yan kwanaki, gaskiya kada ka yi deposit a cikinsa in dai na naira ne. To amma na USDT, misali na USDT ne, gaskiya ba su daɗe ba su yi wata 3 suna aiki ko zuwa wata 2. Na USDT sun fi daɗewa. Amma aka ce maka platform na naira ne, abin da ya fi kamata shine da zarar ka ga wato wannan yana sabo, ya kamata a ce ka yi recharging ba tare da wata matsala ba. Sannan harkar nan ta platform, in dai kana da jama'a, in dai za ka yi dinga yin inviting ɗin mutane suna saka kuɗi a cikin wato platform, kana gayyata abokanka suna sa kuɗi, za ka samu maƙudan kuɗaɗe sosai da sosai da platform. Domin in dai kana inviting, akwai platform ɗin da duk inviting ɗaya za su iya baka ₦1,000, akwai wanda za su baka ₦600, akwai masu bada 300, ya danganta da wane kalar platform ne.
Sannan kuma shawarar da zan baka shine, idan kana so ka fara harkar online money, misali zaka iya ware, misali ka ware 10,000, misali a matsayinka na farko wanda kake so ka shiga, zaka misali ka ware 10,000 misali. To sai wani platform ya fito wanda yake legit ne misali, sai ka ɗauki a cikin wannan 10,000 ɗin, sai ka ɗauki 3,000 misali, sai ka saka ta a cikin wannan platform ɗin misali. To idan Allah ya taimake ka, ka samu riba sosai, misali ka cire 5K a cikin platform ɗin ko ka cire 6,000 misali, abin da ya sama, to kaga idan ka haɗa za ka ga ka samu riba sosai. To da haka da haka za ka dinga ƙara abin da kake sakawa. Idan ka ga dama, wannan 10,000 ɗin ma za ka iya saka ta direct ba tare da ka rage komai ba. Misali ka yi deposit ɗin 10,000, wanda ana sa ran za ka iya cire ma irin 20,000 ɗin nan, ma'ana ka ninka kuɗin naka da ka saka, ya danganta da yanayin kalar platform ɗin. To don haka a duk lokacin da ka ga wani platform an turo maka da link ɗinsa ko bidiyo, to kafin ka saka kuɗi ka tsaya ka yi tunani da kanka, do your own research, ka tabbatar da cewa ka tabbatar da ingancinsa kuma kana da ra'ayin saka kuɗi a cikinsa, domin ka ɗau wato ka ɗau ka ɗau ka ɗau kasada, domin dole a cikin wato harkar platform dole sai kana ɗaukar kasada sannan za ka cimma abin da kake so ka cimma. To don haka in dai kana so ka saka kuɗi a wani platform, to abin da ya fi kamata shine ka tsaya wato ka saka kuɗin da wuri tun kafin a ce platform ɗin ya yi wasu 'yan kwanaki, ka saka kuɗinka da wuri, wanda in Allah ya yarda in dai ka saka kuɗinka da wuri ba za a tashi da kai ba. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo sosai. Ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sannan sai ka zaɓi all. Sannan kada ka manta, idan bidiyon ya burge ka, danna mana alamar like. Mun gode, sai mun haɗa bidiyo na gaba.